Wannan wallahi akan idona wannan kuturu sai ya ɗaga kansa, sai ya fara zagin Allah. Ba zan iya maimaita abin da yake faɗa ba. Kaɗan daga ciki yana ce, ina ce ka gani abin da ka mun, ba haka ka so ba, kana so a wulaƙanta ni? Inda ba so kake a mun wulaƙanci ba, shi ka bashi hannu, ni ka ban wannan, kuma ka sa ni ne zan zo in roƙe shi, kana gani abin da ya mun. Yana gaya, wallahi tallahi baraka, inda zaka zo daga nesa ka ɗauka uban gidansa a ofis, wallahi ba zai iya gaya masa haka ba. Amma yana gaya wa Allahu Rabbul Alamin cewa ka cuce ni, ka ɓata mun rayuwa. Sai maka da ɗaya daga cikin waɗannan. Ana cikin tsoro, ana cikin yunwa, ana cikin ciwo, ana cikin talauci da kunci, ana cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali. To sai a yi amfani da wannan ɓangare na uku na haƙuri. Wannan haƙurin mutane a babinsa suna da mataki guda uku. Shine wanda ɗazu na fara faɗa, kar ka yadda ka faɗi ƙasa da na ƙarshen. Akwai mataki na ƙasa, shine 'yan pass kaɗai. Akwai mataki na tsakiya, su ne 'yan C. Akwai mataki na A, su ne waɗanda suka ci sama da kowa kenan. Waɗanda suka ci pass zalla a babin haƙuri a nan su ne waɗanda suke marhalatu tahammul wa taslim, malharan ka ɗauki abin kuma ka miƙa wuya ga Allah. Kana da ɗa, sai Allah ya karɓi ransa, za ka ji ƙuna a ranka ko? To sai ka yi haƙuri da wannan ƙunar da kake ji ɗin, sai kuma ka miƙa wuya ga Allah. Sannan kar ka faɗi magana da za ta fusata Allah, kar harshenka ya sake saboda Allah ya jarrabe ka ya zama komi za ka faɗa. Ina fata an fahimta. A cikin saboda wannan ƙasa da shi kafirci ne kawai, shine ka gaya wa Allah baƙar magana saboda ya maka abin da ba haka kake so ba. Na taɓa faɗan labari cewa na ga wani abin mamaki. Ina tafiya a hanyar Kano, na tsaya a Wudil zan sai wani abu, sai ga wani mutum mai cutar kuturta. Wannan mutum sai ya zo yana bara, sai wani ya sai abinci yana ci. Shi yana da wani salo, idan ya zo ya roƙe ka ka ƙi bashi, sai rinka matso maka da cutar kuturta, sai ta sa don kyama dole ka bashi don ya tafi. To shi sai zo yana roƙon wani, shi kuma wannan ɗin sai bai bashi komi ba. Sai zo yana miƙo hannu, sai ga ciwon da abin kyamar, shi kuma wannan ɗin sai ya ji haushi, sai buge abincin ya kwabar, sai ya tsawa ya ce, me yasa za ka yi min wannan? Wallahi akan idona wannan kuturu sai ya ɗaga kansa, sai ya fara zagin Allah. Ba zan iya maimaita abin da yake faɗa ba. Kaɗan daga ciki yana ce, ina ce ka gani abin da ka mun, ba haka ka so ba, kana so a wulaƙanta ni? Inda ba so kake a mun wulaƙanci ba, shi ka bashi hannu, ni ka ban wannan, kuma ka sa ni ne zan zo in roƙe shi, kana gani abin da ya mun. Yana gaya, wallahi tallahi baraka, inda zaka zo daga nesa ka ɗauka uban gidansa a ofis, wallahi ba zai iya gaya masa haka ba. Amma yana gaya wa Allahu Rabbul Alamin cewa ka cuce ni, ka ɓata mun rayuwa. Wannan shine aljaza. Mutum ya yi fushi saboda ya san Allah ne ya masa, da kuma abin da zaka ji wa waɗanda ba musulmi ba suna ce, why me? Ni me na maka ne? Me yasa? Me yasa sai ni kawai ka gani duk garin nan ba wanda zaka masa sai ni? Wannan duka kalma ce ta kafirci. Allah ya yi abin ka ce me yasa? Allah ba zai fasa ba, kuma wallahi in ka mutu ba zai fasa ƙona ka ba. Don haka ya maka kuma an gama a banza. Baka san waye Allah ba ne. Duk wanda ya san waye Allah, idan Allah yana masa tsumagiya zai ce Allah na tuba. Kuma in ya zo gudu ba zai gudu ya tafi wurin wani ba, sai ya koma wurin Allah ya ce Allah na tuba, dama ni naka ne kuma gare ka nake dawowa, ka dake ni kuma ka hana ni kuka. Wannan shine Allahu Rabbul Alamin.
Wannan shine marhala ta ƙarshe ba, ka miƙa wuya, kuma kar ka faɗi bakar magana, kuma kar ka ƙudurta mummuna a zuci ko da baka faɗa ba. Akwai wanda zai je amma ba zai faɗa ba, ya ce to haƙuri ya zama dole, ya za a yi? In aka maka mutuwa ka ce haƙuri ya zama dole ko ya za a yi, baka da ladan komi. Ta yiwu ba za a kama ka da laifin ka gaya wa Allah kalmar zagi ba idan baka faɗi zagin ba, amma dai kana nufi ya za a yi, wato inda akwai yadda za a yi da za a yi kenan. Allah ya kiyaye mu da kalmar kafirci. Marhala ta biyu su ne waɗanda suke tsaka-tsaki, su ne waɗanda su kuma idan Allah shi ne marhalatun riba, shi ne idan Allah ya musu sai suke Allah mun yadda da abin da kai, kuma abin da kai shine daidai, shine adalci. Sai ya ji a ransa cewa ya yarda da wanda abin da Allah ya yi nan, kuma shi ba zai taɓa yin baƙin ciki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhat. Duk wanda ya yarda, yarda ta tabbata gare shi. Duk wanda ya ji haushi, fushi ya tabbata a kansa. Fushinka zai sa Allah ya fasa ne? Haka marhala ta biyu ita ce wanda ya wuce wancan. Wancan ya miƙa wuya ne kawai saboda bayan da zai yi. Wannan kuma shi ya ji ya yarda saboda yana gani abin da Allah ya yi daidai ya yi. Wancan bai kai ga haka ba, shine bambancin su. Shi bai kai ga yana jin cewa Allah ya yi adalci kuma Allah ya yi daidai ba, amma shi ba zai iya ce komi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kawai. Ina fata an gane. Marhala ta kurewa ta sama, wanda ya ci A shine wanda ya yi taslim, ya miƙa wuya ga Allah, ya yi rida, ya yarda da cewa abin da Allah ya yi shine daidai, abin da da yake so din ba shine daidai ba, shi yasa Allah ya yi daidai din. Sannan sai ya gaya wa Allah cewa na gode da kai daidai. Shine ya yi tun daga zuciya har ya zo kuma ya faɗa a harshe. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, wato idan kana da ɗa sai Allah ya aiko mala'ika ya ɗauki ran ɗan. Duk lokacin da suka yi wannan sai Allah ya tambaye su, ya yi report, ya ko kare da shi, don kuka ɗauki ran ɗan ya yayi? Sai su gaya masa yadda yi. To akwai bawan Allah da in aka ɗauki ran ɗansa aka zo Allah ya tambaya, sai su ce cap Ubangiji, ai da aka ɗauki ran ɗansa gashi yana hannunsa, gashi yana son sa, gashi ya kashe kuɗi akan jinya, gashi yayi wa yayi ta yin abin da zai yi, amma yana ji yana gani haka yaron nan ya mutu. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah, ko alhamdulillahi ala kulli hal. Muna godiya ga Allah akan kowane yanayi, mun koma ga Allah, ai mu na Allah ne kuma ga Allah za mu koma. Shine bi ma'ana hamidaka wastarja. Sai Allah ya ce wannan kan tun daga yanzu ubnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Tun daga yanzu ku gina wa bawa na gida a cikin aljanna, ku sa wa gidan suna gidan godiya. Sai irinsa kaɗai ke iya shiga cikin nan. Don haka jama'a, wannan yana nuna mana idan dai kana so ka samu ɗaukaka a wurin Allah, to ka nemi ɗaukaka a wurin Allah ta hanyar haƙuri. Idan kana neman waraka da samun sauƙi a cikin damuwa da halin da ka shiga, ka nemi sauƙi a wurin Allah ta hanyar haƙuri. Idan ɗaya daga cikin waɗannan jarabawoyi suka same ka, alkhawf tsoro, alju' yunwa, naqsun min al-amwal talauci, wal anfus cuta naka ko na iyalanka, ko rasa rai, wasta'inu bis sabr, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar yawan haƙuri. Ku nuna wa Allah ya iya, kuma ku nuna wa Allah abin da ya yi daidai ne, kuma ku nuna wa Allah ku ne ya cancanta muku ba wasu ba, kuma duk abin da Allah ya shi ne daidai. Ku yarda da hukuncin Allah. Idan za ku iya, ku gode wa Allah a kowane yanayi, da wanda kuke so da wanda ba kwa so. Wannan shine zai sa ku zama cikin waɗanda Allah ya ce a musu albishir, wa bashiri sabirin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kuka cika wannan, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya sanya ni da ku a cikin waɗannan. Allah ya gafarta mana kurakurai ya kuma ba mu ladan aiki mai kyau. Subhanaka Allahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.